Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumar zaɓen Ghana ta bayyana shugaba Nana Akufo-Addo a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa na gagarumin zuba jari wajen sayan kayayyakin soji da suka hada da jiragen sama domin yakar masu tada kayar baya. Ƙungiyoyin agaji sun zargi ƙasashe masu arziki da sai allurar rigakafin corona suna ɓoye su, suna mai gargaɗin cewa hakan zai iya yin illa ga yawan abin da ƙasashe matalauta za su samu. Hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta sanar da cewa shugaban ƙasar mai ci Nana Akufo-Addo ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, inda ya nasara akan babban abokin hamayyarsa kuma tsohon shugaba John Dramani Mahama. Hakan dai yana zuwa ne bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da sakamakon zaɓen larduna 15 daga cikin 16 da ake da su a faɗin ƙasar Ghana. Shugaba Nana Akufo-Addo dai ya yi nasara da sama da kashi 50 cikin 100 a cewar shugabar hukumar zaɓen ƙasar. Tun bayan sanarwar sakamakon zaɓen dai magoya bayan shugaba Nana Akufo-Addo suka fito domin soma shagulgulan wannan nasara da ya samu. Ga rahoton Usman Minjibir daga babban birnin Accra na ƙasar Ghana.
Shugabar hukumar zaɓe ta ƙasar Ghana ta ayyana shugaba mai ci Nana Akufo-Addo na jam'iyyar NPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen 2020. Shugabar ta ce Nana Akufo-Addo ya samu ƙuri'a miliyan 6 da fiye da 600,000 a shiya 16 na ƙasar, inda abokin hamayyarsa John Dramani Mahama ya samu ƙuri'a miliyan 6 da kusan 200,000. Abin da ke nuna cewa Nana Akufo-Addo ya baiwa John Dramani Mahama tazarar ƙuri'a kusan 500,000. An ayyana wannan sakamako ne dai bayan kwashe awanni kusan 48 da kaɗa ƙuri'a ranar Litinin. A baya dai shugabar hukumar ta ce za ta ayyana wanda ya lashe zaɓen cikin awanni 24, sai dai hakan bai yiwu ba sakamakon wasu 'yan matsaloli nan da can. An samu matsaloli inda aka yi zanga-zanga, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar mutum 5. A yau kuma gabanin ayyana wannan sakamako, 'yan jam'iyyar NDC mai hamayya sun yi wa hukumar ta zaɓe tsinke, inda suka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye suna batun cewar an take musu haƙƙinsu, inda suka ce ba za su je ko ina ba har sai an ayyana gwarzonsu a matsayin wanda ya lashe takara.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa na gagarumin zuba jari wajen sayan kayayyakin soji da suka hada da jiragen sama na yaƙi. An yi ta samun hare-haren mayaƙan Boko Haram a baya-bayan nan a yankin arewa maso gabashin ƙasar, abin da ya sa gwamnatinsa ke shan suka game da yadda take tunkarar matsalar tsaro. Shugaba Buhari ya yi alkawarin inganta tsaron, amma ya ce duka 'yan ƙasa na da rawar da za su taka wajen tattara bayanan sirri. Daga Abuja ga rahoton da Bilkisu Babangida ta aiko mana.
Shugaba Muhammadu Buhari ya kira ga ɗaukacin gwamnoni 36 na jihohin ƙasar da su haɗa kai da sarakuna da shugabannin al'umma wajen tabbatar da cewa an riƙa samun bayanan sirri game da matsalolin tsaron da ke fuskantar waɗannan jihohi. Buhari ya furta waɗannan kalaman ne a yayin da ya gana da waɗannan gwamnoni bayan da dukkaninsu suka bayyana masa irin matsalolin da jihohin nasu suke fuskanta daban-daban na tsaro. Shugaba Buhari ya bayyana wa gwamnonin cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki matakan aikiwa da sojoji baya ga ƙara inganta kayan aiki har ma da jiragen yaƙi. Ya kuma ce gwamnatinsa ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen samar da kayayyakin aiki. A baya-bayan nan dai an kuma samun mummunan hare-hare a yankin arewa maso gabashin Najeriya wanda ya tayar da hankulan 'yan ƙasar da ma gwamnatin ƙasar. Hakan dai na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar nan mai da'awar kafa ƙasar musulunci wato ƙungiyar IS ta yi ikirarin cewa ta kai wasu hare-hare uku a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda ta ce ta hallaka wasu sojoji tare da jikkata wasu. Lamarin da ya sa 'yan ƙasar suke ci gaba da sukan lamirin gwamnatin shugaba Buhari akan jan kafar da suka ce gwamnatinsa na yi wajen yaƙi da mayaƙan Boko Haram da sauran matsaloli na tsaro da suka addabi ƙasar. Bilkisu Babangida, sashen Hausa na BBC.
A Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani mamba a Majalisar Dokokin Ƙasar Mali ta riƙon ƙwarya ya zama mutum na farko da ya yi murabus mako guda bayan an kafa majalisar. A jiya ne Imam Umaru Diyara ya ce ya bar aikin a hukumance a wata wasiƙa da ya aike wa shugaba Bah Ndaw. Yana mai cewa bai gamsu da irin tanadin da aka yi wa majalisar ba. Ƙungiyar Amnesty International kuwa na son Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta tsawaita aikin da take na kiyaye zaman lafiya a yankin Darfur na Sudan zuwa wasu watanni 6. Tana mai cewa gwamnati ta gaza wajen kare fararen hula. Ƙungiyar mai kare haƙƙin ɗan Adam ta ce an nemi sojojin Sudan sama da ƙasa an rasa a lokacin hare-haren baya-bayan nan a yankunan da gwamnati take da iko da su. Masu sa ido a Amurka sun tabbatar da cewa allurar rigakafin Pfizer BioNTech na da tasiri na kashi 95 cikin 100. Yanzu haka dai akwai allurar rigakafi fiye da 40 da ake kan gwajinsa a faɗin duniya. Sai dai gamayyar ƙungiyoyin agaji na ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce ƙasashe masu arziki na saya magungunan allurar rigakafin koronar suna ɓoyewa. Sannan ƙasashe matalauta kuma ba za su samu nasu rabon ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Allurar rigakafin da aka rarraba a yau na nuni da wani muhimmin lokaci ga Birtaniya. To amma yaushe ne za ta soma kaiwa ga sauran duniya tare da dukkanin sauran da ake yi? Ana shirin wani gagarumin aiki a duniya. An shirya tura allurar rigakafin ta Pfizer BioNTech wadda ke buƙatar matsanancin sanyi da zarar dai sauran ƙasashe sun bi sahun Birtaniya wajen amincewa da ita. To amma a halin yanzu ba za a iya samar da ita yadda ake buƙata ba. Yanayin haɗa tana da sarƙaƙiya kuma ƙwararru masu sharhi sun ce haɗa tana fuskantar ƙarin tarnaƙi da ba a zata ba.
It's incredibly hard to produce a vaccine. That's just, it's like
Abu ne kamar ka yi ta dafa miya iri ɗaya dare bayan dare, kuma dole ta kasance daidai iri ɗaya. Abu ne mai wuya a yi shi da yawan da ake buƙata, don haka za mu ga matsaloli. Kuma ina jin alƙaluman yawan maganin da za a haɗa, manyan alƙaluman da ake magana a kai, za a iya cin musu, ko shakka babu.
Samar da maganin rigakafin a duniya wani ƙalubale ne mai girma. Akwai mutane biliyan 7 da miliyan 800 a duniya. Ba kowa ne ke buƙatar a yi masa allurar don kawar da annobar ba, watakila kashi 70 cikin 100 ne kawai don samun abin da ake kira kariya ta gama gari. To amma kenan ba za a yi wa mutane biliyan 5 da miliyan 400 ba wannan allura, kuma manyan kamfanonin yin rigakafin sun ce suna fata a cikin shekara mai zuwa za su samar da wadataccen maganin ga mutane biliyan 2 da miliyan 600. Duk da haka kuma rabin yawan mutanen duniya za su kasance suna jiran rigakafin, watakila ma har zuwa shekara ta 2022 ko ma shekara ta gabanta. Lokacin da kuma ƙasashe mafiya talauci suka samu allurar rigakafin, za a fuskanci gagarumin aikin rarraba ta. Haka aikin samar da rigakafin cutar Ebola ya kasance. Akwai tsare-tsare na taimakawa ƙasashe masu tasowa, to amma ba sa kan sahun gaba.
It feels like there is a lot of
Kamar dai ana nuna tsarin kishin ƙasa kan rigakafin, ƙasashe masu arziki na saiwa kansu rigakafin. A halin yanzu batun ba nawa zai same ta ba ne, saboda ina jin rigakafin zai samu ga ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin tattalin arziki. To amma a yaushe? Wannan ita ce babbar matsalar.
A halin da ake ciki, Rasha ta soma amfani da tata allurar rigakafin, to amma mutane da yawa na tsoronta saboda har yanzu ana kan gwajinta. Haka ita ma China tana da tata allurar, to amma akwai tababa game da ko an gudanar da gwajin da ya kamata. Zuwa wannan mataki dai, wani sakamako ne na kyakkyawan bincike da aka yi cikin matsanancin matsi. Aikin dai a halin yanzu na samun kaiwa ga biliyoyin mutanen da ke jira.
To a 'yan mintunan da suka wuce ne aka soma taka wasu wasannin zakarin Turai da suka hada da wasan Manchester City da Marseille da kuma wasan Real Madrid da Atletico Madrid. A wasan da aka sake yi kuma tsakanin Paris Saint-Germain da kuma Istanbul Başakşehir, Paris Saint-Germain ta ci 5, Istanbul kuma ta ci 1. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kuwa na ƙoƙarin kaucewa wani yanayin da 'yan wasan za su sake ƙaurace filin wasa, yayin da take ƙoƙarin biyan 'yan wasan alawas alawas ɗinsu na watanni 18. 'Yan wasan sun so su yi wata zanga-zanga ne gabanin wasan da suka yi a waje na gasar cin kofin Afirka baɗi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.